Ina jin wani mai kayan naɗi yana magana akan roƙo, cewa har annabi ma za a roƙe shi. Tun daga nan muna rubuta takarda office office, muna roƙo, muna roƙon Tinubu, mu roƙi gwamna, mu roƙi sifika. To sai annabi ne a ce ba taska a hannun shi? Tinubu ga taska ƙasa a hannun shi saboda akwai baitul mali. Gwamna akwai asusun jiha a hannun shi. Sai a ce shi annabi za a roƙe shi ba?
Ashe ko wanda aka ba shi dama yana raba abu ana roƙonsa. Me yasa ake takarda ake roƙon sarki? Allah ya ƙara masa yadda. Ake roƙon mai martaba saboda akwai baitul mali a hannun shi. Me yasa ake taro takarda neman taimakon gina masallaci wurin wani? Tunda akwai baitul mali a hannunsa, akwai kuɗi a hannunsa. Eh, to shi annabi ba komai a hannunsa, shi yasa ba za a roƙe shi ba. Amma ga takardunku na yawo office office wajen roƙo, ƙungiya tana neman taimako, tana son a taimake ta. Eh, shi annabi bai da komai da za a nemi taimakon yayi. Ina ce sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya raba aljanna, har ma zaki ya ba aljanna.
You are very stupid. To ai ka wulaƙanta annabi ne ma da ka haɗa shi da Tinubu. Ai nan duk duniya kake magana, duniya ne. Shi manzan Allah addini Allah ya ce a tambaye shi, yas'alunaka
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها.
Kaga yas'alunaka anil ahilla, suna tambayanka akan jinjirin wata. Za a tambayi Tinubu jinjirin wata? Za a tambayi Tinubu? Za a tambayi Uba Sani? Yas'alunaka anil mahid.
يسألونك عن المحيط.
Qul huwa adhan.
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Allah ya ce yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka akan jinin haila. Sai a tambayi Tinubu? Sai a tambayi Uba Sani? Sai a tambayi Sifika? Kaga wannan yana nuna maka kwata-kwata bai san matsayin manzon Allah.